Wannan kuma idan kai malami ne kana mutane aiki ba ka da mustajab kwata-kwata. A tafin hannunka za ka zana da safe sai ka latsa. Duk aikin da ka ƙara yi a bayan wannan zai yi. Kuma yana yin kafi, yana rufe baki, kai yana hana mutum samun nutsuwa wannan. Yana yin mallaka. Idan yanzu ka nemi mace, ka nemi mace sama da ƙasa, ka nemi mace sama da ƙasa, abun bai yi ba kwata-kwata. Ta ƙi, ka rubuta wannan. Kuma ɗin tsakiyar nan, ka sa sunan yarinyar da sunan mama, ka naɗe layar, ka nannaɗe, ka nannaɗe ya zama ƙararrami. Ka nemi ramin gidan tururuwa, ka kira sunanta da sunan mamanta lokacin da kake so ta dawo da kanta ka faɗa ka saka ciki. Shi kenan. Kafin ka koma gida in tana da number ka sai ta kira ka ya fi sau nawa wannan. Malami kana yi aiki ba a yiwuwa, ko ke kuma kin daɗe kina zuwa gun malamai suna ta cin kuɗin ki, aikin ki baya yiwuwa. Ki tsaya a gefe kawai ki sa a rubuta miki wannan ƙafa 99. Ruwan rubutun za ki sha kaɗan ki shafe jiki. Ayyukan da aka yi miki a baya in akwai na tsakanina da Allah za su tashi, in babu in kin ƙara yin aiki zai yi. Saboda wayansu ma za su karɓi kuɗin ka su ci haram su kasa maka aiki. Malamai mu rage wannan. In ka ga malami wanda ya haddace Kur'ani yana cikin matsala daga shi ne. In ba ka ba za ka taɓa haddace Kur'ani ka zauna a kunci ba, ƙarya ne. Kur'ani akwai magani, akwai abun ban al'ajabi. Ta yaya za ka karanta Kur'ani, ka haddace Kur'ani kuma ka zauna a talauci? Tabbas Allah shi yake yin abun da ya ga dama, amma kai ma daga kai ne. Malamai mu daina cin haram, babu kyau. Babu kyau, mu daina. Kafa 99. Ko kai namiji ko na mace, abu ya kulle ma kai dai yanzu. Akwai hanyar shi na shaf shaf wannan ka zana jikin allon ƙarfe. Abun da kake so ya faru. Don shi baya wuce awa 6 ba. Ka saka a tsakiya sai ka ɗaura allon ƙarfen a kan wuta. Kar ka yi wirdi, kar ka yi komai, kawai ka ɗaura kan wuta ka ga ikon Allah. Ko ma meye ne ka saka ciki. Babu wani ka ba kanka wahala ko ka je ka ba wani wahala. Ina gaishe da mutanenmu na Senegal. Aiki kuwa ya yi kyau. Na gani. Allah ya saka da alheri. Duk abin da mutum ya yi, ya yi wa kansa. In ka mun alheri zan iya maka godiya. Insha Allah. Bidiyon da na bayar yanzu, kowa ya ɗauka ya gwada. Ba sai ka je gun wani ya karɓa kuɗinka kuma bai ma aiki ba. Wani abu mu muke jawo kanmu. Wanda shi da kanshi yana cikin ƙunci kuma ka je wajen shi da aiki.